Ga labaran kotunan alƙalan Jos da na Bukur waɗanda suke ta fama da shari'o'i iri-iri. Wannan ya fito a cikin jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta ranar 9 ga watan Mayu 1958. Alƙalin Bukur Malam Garba Abubakar ya yi wa Maryam Marwa tarar kuɗi fam 10 saboda an same ta da laifin tana sayar da giya bayan lokaci. Haka kuma ya sami wata mace mai suna Talatu da laifin cin zarafin mijinta Mamman a kan titi, saboda haka alƙali ya yi mata tarar fam 5 game da gargaɗi mai tsanani. Haka kuma an gabatar da Ozeruwa gaban alƙali da laifin hawa keke ba lasin, saboda haka alƙali ya yi masa tarar fam 1. Har ila yau an samu Matthew da laifin ɓoye mai laifi a gidansa lokacin da 'yan doka suka biyo shi. Da alƙali ya bincika maganar, laifi ya tabbata a kansa, saboda haka ya yi masa tarar fam 10, idan ba kuɗi kuwa ɗaurin wata guda a kurkuku. An gabatar da Dunk gaban alƙali da laifin cin zarafin Pam, wato ya sha giya ne sai ya zo ya sami Pam suna tare da matarsa suna taɗi. Zuwansa ke da wuya sai ya tafka masa mari a fuskarsa. Da dai alƙali ya bincika maganar ya same shi da laifi, saboda haka ya yi masa tarar fam 3. Haka kuma ya yi wa Godwin tarar kuɗi sile 50 saboda laifin hawa keke ba fitila ba kuma lasin. An gabatar da Hassan gaban alƙali da laifin satar takalman wani mutum wanda ake kira Linus Obicha. Da alƙali ya bincika maganar ya same shi da wannan laifin, saboda haka ya yi masa hukuncin bulala 6 domin bai isa ɗauri ba. Alƙali ya sami Isiyaku da laifin talla ba takardar kasuwa, saboda haka ya yi masa tarar sile 5. Babban alƙalin Jos Malam Muhammadu ya sami Moses Onyesu da laifin ɗaukar fasinja 51 a cikin motarsa maimakon 47 da doka ta ba shi izinin ya ɗauka. Saboda haka ya yi masa tarar kuɗi fam 5. Haka kuma ya sami Christopher Oku da laifuffuka guda biyu. Na farko dai tsaida mota inda doka ta hana. Na biyu kuma jack ɗin da aka tsaida motar a kai ba shi da kyau. Saboda haka alƙali ya yi masa tarar fam 4. Haka kuma alƙali ya samu Shehu da laifin ajiye motarsa a wurin da aka hana, har wata motar ta zo ta yi karo da ita. Da alƙali ya bincika laifi ya tabbata a kansa, saboda haka ya yi masa tarar fam 2. Alƙali ya kuma samu Charles da laifin hawa babur ba inshora, saboda haka ya yi masa tarar fam 1. Haka kuma an samu Musa Miyangu da laifin sata da wayo na basukur wanda kuɗinsa ya kai fam 15 na wani mutum mai suna Nuhu. Da alƙali ya bincika maganar sata ta tabbata a kansa, saboda haka ya taimake shi da ɗaurin shekara guda a kurkuku. An gabatar da Isa da Bukar gaban alƙali da laifin yawon banza, ba su da wata sana'a, saboda haka ya yi wa kowannensu hukuncin bulala 6 saboda ba su isa ɗauri ba. Ƙaramin alƙalin Jos Malam Ahmed ya samu Ado, Adamu, Tanko, Habu, Sale da laifin yin caca, saboda haka alƙali ya yi wa kowannensu tarar kuɗi fam 3, idan babu kuɗi kuwa ɗaurin wata ɗaya a kurkuku. Haka kuma an gabatar da Emenze gaban alƙali da laifin satar garin rogo na kuɗi sile 8 na wani mutum mai suna Dick. Saboda haka alƙali ya yi masa hukuncin bulala 6 game da gargaɗi saboda bai isa ɗauri ba. Haka kuma ya sami Usman da laifin satar tamfol, shi ma ya yi masa hukuncin bulala 6 saboda bai isa ɗauri ba. Alƙali ya sami Muhammadu da laifin satar taguwa kwala shat ta kuɗi sile 12, saboda haka alƙali ya ɗaure shi wata 5. Haka kuma ya sami Ya'u Billiri da laifin yawon banza ba wata sana'a.
Tare da rashin biyan kuɗin haraji. Saboda haka ya taimake shi da ɗaurin wata 3. An gabatar da Joseph Abba gaban alkali game da laifin ƙoƙarin shiga da niyyar yin sata. Shi ma alƙalin ya taimake shi da ɗaurin wata 3 a kurkuku. In ji Umar Sanka, P.O. Box 58, Bukur.